Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun littafin Shari'a ta Rahmani kenan, babin tauhidi, tare da maulan namu Maulana Amirul Wa'izi na Sheikh Dr. Abdul Jabbar Hafizahullah. Dan neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasan Kafi Sheikh Mallam Hussaini Gomiya 94 64 00 48. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, a yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. أنا muke dukansu mai ci da su ko mai sha da su, haka na motsinsu ko kawansu, dukansu rahmanu. Duk abu da aka faɗan nan a baya jama'a, mai ci da su, mai sha da su, mai ba su lafiya, mai raya su, mai zaunar da su, mai motsa su, da taharrukatu da tasarrufatu da harakatu da sakanatu nasu baki ɗayansu shine Ar-Rahman. Shi kaɗai ke wannan aiki subhanahu wa ta'ala. Wa ma masana min lughub, kamar da ya ce, ba tare da ya sari ba balle gajiya. Dukansu mai ci da su, mai sha da su, haka na motsinsu ko kawansu, dukansu rahmanu, shine Ar-Rahmanu. Fas'al bi khabira subhanahu min wahidin la sharika lahu, la sharika lahu. Abinda du na faɗa bai kai kumar ƙasa ba gami da girman sarautar Jalla Rahmanu. Kuma ƙwaro ne da ake misali da shi a ƙanƙanta. Da haka mala ya ce duk wannan masarautu da aka faɗa a game da abin da Allah yake da shi na mashashan iko ba su kai ya kuma ba, za a gwada da abin da ke gun Allah. Waya khluqu ma la ta'lamu. Wa zai gano ba mutu ya samu labari da ƙasan bakwai da ƙasan bakwai na'am, da ƙasan bakwai menene yake ɗauke saboda Rahmanu. Alamul bahamut awalam ne waɗanda aka ishiƙaƙinsu daga sunayen mubalaga: lahut, hut, bahamut, jabarut, duka asma'u ne na mubalaga. Alamul bahamut nisbatun ilal baha'im. Akwai alamul nasut, shi kuma nisba ce zuwa ga al'insan, nasut. Alamul lahut nisba ce zuwa ga al'ilahu. Alamul hut nisba ce zuwa ga hawiya, ha'ul hawiya ko ha'ul huwiya hu, to shine alamul huti. Alamul lahuti al'ilahu, alamul nasuti al'insan, alamul bahamutu al-baha'im. To shine malaka cewa bahamutu shi ke ɗauke da wato ƙasan bakwai. Alar Allah wadda ke mai suna Bahamut, wannan halar ita ce ɗauke da ƙasan bakwai. To abin duk da muke gani a sama'ud duniya da al'ardu, ƙasa da muke ciki, da alamul miyahi, ruwa, da Alamul hawa'i, alamul ma'i, alamul turabi, waɗannan game da awalamun da suke ƙarƙashinmu babu komai na mamaki a ciki. Abubuwa iri-iri na mamaki sun faku gaburanmu. Da ka Allah ce wa ya khluqu ma la ta'lamun, akwai abubuwan da ya halitta da ba ku san su ba, ganin su da mutum zai sai halaka. To shine mallan ce wannan da na faɗa muku wanda kuka sani ba su kai kuma ba a game da wasu, inda za a ɗauko wasu masarautun, waɗannan da muke ciki ba su kai kuma ba. Kuma ƙwaron nan da ake gani da ƙyar, mafi ƙanƙantar ƙwari kuma, to ba su kai wannan ƙwaron ba gaba ga masarautun da Allah yake da su. Subhanahu min wahidin la sharika. Ku yawata malakutul arshi fitiyanu. Na'am. To maraba, Allah ya kiyaye hanya, Allah kai ku lafiya. Malai ce ku yawata malakutul arshi, ishara zuwa ga sararin sama da abin da ya shafi sama din, bayan ishara ga ƙasa da duhun ƙasa, inda ya magana ba mutu, sannan yake maganar malakutu kuma malakutus samawati, wanda wato babban ramzin malakutu samawati shine al'arshi. Ma'ana ku yi ajabi, ai kwa ga abin al'ajabi. Sannan malakutul farshi za a ji a cikin tawassuli shi musamman yana faɗa bil arshi wal farshi. Malakutul farshi wal farshi jama'a a muƙabilin a cikin Bahamut yana a muƙabilin al'arshi, yadda Ka'aba take a muƙabilin Baitul Ma'mur a ƙas, haka alfarsh yake a muƙabilin al'arshi. Shi sa shi Usman ce bil arshi wal farshi wa bil aflaki. Sanusi ya yawace ni ranu yayi ajabi. Gidan jahannama daga birnin Tilimsanu, Shehun Mukunti shi ma ya yi al'ajabi, ya wace ba mutu saboda iqanu. Tauhidu ya cika tilas, wane sai ka kula ka har da ce duka don inganta imanu. Tauhidu ya cika tilas, wance sai ki kula ki har da ce duka don inganta imanu. Ya ‘yan wana ku saurara ina magana zan bayyana muku sallah ummu adiyanu. To, malai ce Sanusi, ma'ana Sheikh Muhammadu ibn Ahmad As-Sunusi. As-Sunusi At-Tunisi ya yawace niranu, an masa kashifin wuta, wutaitai, ya yi al'ajabi, ma'ana ya ga abubuwan al'ajabin da Allah ya ji a ciki sigar kashafi. Gidan jahannama, Allah ka tsare mu, wato ita ce nirano ɗin, an masa kashfin jahannama, ya ganta da ido na kashfi. Amma daga birnin Tilimsan, yana daga garinsa na Tilimsan cikin Tunis kenan, aka yi kashfin alamus samawati ko alamul bahamutin ardu, domin shine alamun nirani, ya ga jahannama da irin abin da yake cikinta. To shi irin wannan gani yana biyo bayan ɗayin mutum bashariyarsa hatta canja daga ta al'ada ta koma zuwa ga rabbaniya. La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Da ka sai ji abin da mu ba za mu iya ji ba.
Wa basarahu allazi yubsiru bihi, da ka sai ga abin da ba za mu iya gani ba. Wa rijlahu allati yamshi biha, ya zama kafarsa da yake tafiya da ita sai ya je inda ba za mu iya zuwa ba, ko in za mu iya zuwa sai da wuyar gaske. Wa yadahu allati yabtishu biha, ko hannunsa da yake danka da ita sai iya danka abin da ko ya taba gun da ba za mu iya taba. Da haka wannan abubuwa ne a babin khawariqul adati, wanda ma'anarsu bawa ya keta al'adar kansa, shi kuma Allah ya keta masa al'adar kaunu. Me ke ji Allah keta wa bawa kaunu? Shine keta al'adar kansa. To nake jawowa abin da ido ba zai iya gani ba naka ya gani, abin da kunne ba zai iya ji ba naka ya ji, abin da hannu ba zai iya taba ba naka ya taba, inda kafa ba za ta iya zuwa ba taka ta ji. Kuma ila zalika fa fawqa zalika ba. An fahimci wannan. Yana da alqur'ani. Qala allazina daw ilmun min alkitabi an atika bi qabla an yartadda darfuka ilayka, ko ilayka darfuka. Ifritu ya kasa, shayadinu suka kasa, dukkan nau'in aljanu suka kasa. Amma wanda aka bashi ilimi na littafi ya ce zan kama kafin ka kifta ido. Suna hadara maut, gadan yana Yaman. Yana Sana'a, su suna hadara maut. Tafiya ta kai ta kusan wata. Kuma da wannan shirgegen gado karaga ce ta alfarma. Ya ce zai je ya yanke zangon daga Hadramaut ɗin ya je Sana'a, ya ɗauko gadan ya dawo da nauyin gadan da komai kan ƙifta ido. Kuma haka aka yi. Dai haka da idan sai ga gadan kawai an ajiye masa. Haka masu Musa irin waɗannan abubuwan dauɗa su ce ta sa suke ganin rashin war abin, saboda su ba su ba hanyar da za a yi musu ba, kuma magabatansu ba su samu wannan asken ba. Da haka ban sa ji a cikinsu ta faru, magabatansu ba su gani ba balle su gaya musu, sun za a faɗa zai ce ƙarya ne. Wanda ka yadda da shi ba a yi mai ba, balle ya gaya ma ka yadda. Kai kuma baka kai a yi ma ba, baka ba hanyar da za a yi ma ba, balle ga gani ka yadda. Daga da an faɗa zai gaji an faɗi baƙon abu, saboda na magunka baƙo ne da kai da duk layinka gaba ɗaya. Sai da hailala ake wannan aikinta ne, ita ke canja unsuri na bashariya ya koma rauhani, ya zama mal'aki, ya zama rabbani, sai ya zama yana tasarrufat rabbaniyai. Yasma'u bi sam'illahi, jazakallahu khairan. Wa yubsiru banishi, ai ba ka ɗauka ba, ina so ko kana so to kuna dinga ɓoye ɗaya a gida. Wa yubsiru bi basarillahi wa yamshi bi rijlillahi wa yabtishu bi badashillahi. Rijlillahi ma'ana yasirullahu subhanahu wata'ala sirra rijlihi, ba hululi ba yadda wasu ke ɗauka, shi ma haramun ne. Allah ya shiga cikinka ko ka shiga cikin Allah har abada. Allah daban bawa daban. Wa amma an hululin wattihadin bihi yarmunana jaran iyana tanazzaha zul jalali wa zul jamali wa nazzihna wa dahir mubtadana. Ko ba ji ba da hululi da ittihadi wannan a ga wanda yake ɗaukar su a zahirinsu to ya zama batacci a cikin sufanci. Wannan shine muhsin ko? Ahsanallahu ilayka wa ilaina wa ila jami'il ummati jama'a. Allah ya albarka. Ya jama'a, ko ba aji ne? Ba hululi ba ittihadi, sai dai a ma'anarsa mai dukka. Daga mafi kyau kulle ƙofar hululi da ittihadi. Malam na cewa hasalal ittihadu wal ittisalu ko ittisalu wal ittihadu min nasimin habat bihi Baghdad. Amma sai kuma ya kore ya ce la hululun wal ittihadu, dan kaka tafi ga zahirin, ce ba ga zahirin ba, zahirin nake nufi. La hululun wal ittihadun walakin min ku'usin yudiru hal anjadu.
Da ba ta ana fahimtar wannan? A'a, ba a fahimta. Na'am, na'am, me kuka fahimta? To Allah ka fahimtar da mu. Daka Sheikh Muhammadu Sunusi an mai kashifi ya ga jahannama a wannan matafiya. Sannan Sheikhun Mukuntiyu shi ma yayi al'ajabi ya yawace ba mutu. An wa Sheikh Mukhtar Kunti kashfin ba mutul ardi, shi kuma masarautun ƙasa. Yana daga Tumbuktu aka yaye mai ya gani. Yana nan a cikin Nailul Ibtihaj yayi bayanin abubuwan da Allah ya yi masa kashfi na bahamutul ardi wanda ya gani. Allah ya masa haka saboda ikanu dan ya ƙara mana ƙarfin yaƙininsa. To ashe da yake cewa a can ku yawata malakutul arshi, ku ajabi, ku yawata malakutul farshi fitiyanu, yana fito da wani irin yawata ke nufi. Ba tikiti zaka siya ka tafi ba, ko tasha ka je kawo mota ka tafi ba, ko ma wai da kafa ka ce ka tafi ba. Kana daga inda kake in ka isa zaka yawata. Yana kwadaitar da kai kai aikin da zaka kai matsayin da a unguwarku, a garinku ka gallaci abin da ke sammai ko abin da ke cikin ƙasai. Shine ma na ku yawata. Can ya ɗauko zancen fitiyanun nan ya ce ina samari masoya jalla a farkon shafin ko ku yi sukuwa, ku yi sukuwa, ku yi zamiya nan ga kudusu saboda iƙanu, wanda ƙarshe zai kai ku game ku yawata malakutul arshi, ku yi ajabi, ku yawata malakutul farshi fitiyanu. Shine ku kai matsayin da za a muku kashfi na malakutul samawati, a yi muku kashfi na malakutul ardi, kuna inda kuke zaune ta kan wancan sukuwa da zamiya. Shine gumurzu a wajen neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu. Tauhidu ya cika tilas wani sai ka kula. To anan malai ce abinda nake son bayani na tauhidi na cika shi. Wani ma'ana na nufin duk mai ji sai ka kula. Da ka bai ambaci suna ba don kowa wane ne. Ka hardace duka don inganta imanu, ka kula da abubuwan da na faɗan nan baya, to insha Allah in imaninka ya inganta, mana ka samu sauke murgu na tauhidi daga kanka. Abinda ake son bawa ya sani haƙƙin Allah an yi bayaninsa, sai abinda ya rage a ƙudirce. A haƙƙin annabawan Allah shi ma an yi bayaninsa, abinda ake so ka kiyaye ka ƙudiri. A haƙƙin mala'ikun Allah an yi bayaninsa, ka kiyaye ka ƙudiri. A haƙƙin mugayyabatu, labaran gaibu da idan mu bai gani ba amma Allah ya ba mu labari da su, to su ma duk an faɗa, an faɗi wasu daga ciki, to suna wakiltar sauran. Ba dole sai ka san su alal tafsili ba, shi abin da ake so ka san Allah alal ijmali. Da haka mafi gajartar sura alqur'ani ita ce mafi tattar tauhidi, suratul ikhlas. In ka kiyaye ta aya hudun nan ta wakilci duk rugun tsumin da yake cikin qur'ani na tauhidi. Bayan an basdi sai aka yi qabdi, aka tattari a cikin aya huɗu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, sai ne wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da aya ɗaya rubu'in qur'ani ce. Da ka ta haɗe maka alƙur'ani gaba ɗaya. Abinda duk ya shafi aƙida, aya duk da ka kawo za a fitan ma da ita a cikin hudun nan. Duk aya da ta yi magana da ta shafi aƙida, to sharhin ayoyin nan huɗu ne. Da za aka ce mata suratul ikhlas. Allah ta'ala ka arzuta mu da ikhlasi. Tauhidi ya cika tilas wance sai ki kula ki haddace duka dan inganta imani. To magana ba ta wane bace kawai, hadda wance. Wal mu'minuna wal mu'minati wal muslimuna wal muslimati, duk inda aka faɗi namiji to mace na tare da shi. Da aka da wane da wance duka ya waje ba su san wannan abubba su kudirci. Ba ya ƴan uwana ku saurara, ina magana da haka malai kuma jan hankali ya ce to Ba wai ya gama talifi ba ne, babin tauhidi ya gama, amma magana kam ya ce ku saurara ina yin ta ban gama ba. Zan bayyana muku sallah, zan ci gaba da bayani akan abin da ya shafi sallah, ummu adiyanu, wadda ita ce uwar addinai, ma'ana uwar ayyukan addini. Duk wani aiki na addini in ka cire tauhidi to sallah ce uwarsa, ma'ana ita ce gaba da shi. To jama'a kula da wannan, Allah datar da mu, amin. Za mu tashi babin farallan alwala, su ne abu na farko a cikin sallah. Gadon sarauta Allah na ƙasa, bil arshi wal bil farshi wa bil aflaki, kamar da Shehu Muhammad bin Abdul Karim Samman yake tawassuli da su, al farshu wal arshu. Na'am jama'a, mu.
Alhamdulillah yan uwa, an saurari karatun littafin Shirya ta Rahmani kenan a yau dai cikin yarda Allah maulan namu Amirul Wa'izina ya kammala babin tauhidi. Insha Allah a nan gaba kuma za a shiga babin farillan arwalla da sunnonin arwalla da mustahabban arwalla, sai kuma a tafi a farillan sallah da dai sauran farilloli insha Allah. Kafin nan, ga masu buƙatar jimla wannan karatuttuka kuma sai a tuntuɓe mu kan shafinmu na YouTube Ashabul Kahfi wa Raqim Agadas, ko kuma shafinmu na Facebook Ashabul Kahfi wa Raqim Agadas, ko kuma a tuntuɓi Sheikh Mallam Umar Da'iyar Lahi, ko kuma a tuntuɓe mu kan shafinmu na Facebook Ashabul Kahfi wa Raqim Agadas. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. A yi sauraro lafiya, mu haɗa karo na gaba.